Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Hello? Eh, gani ina shigowa haraba. Okay.
Amaryar lalle, amaryar lalle. Amaryar lalle, amaryar
Fatima, ki yi haƙuri. Fatima, ni kika
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, lalle, lalle. Amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na So, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, lalle, lalle. Amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Me yasa za ka yi min haka, Haidar?
Kaddara.
Kar ka yi wa kaddara ƙarya. Wannan ra'ayinka ne, ba kaddara ba ce.
Na yi ƙoƙarin kiyaye damuwarki.
Ban shirya rayuwarmu tare da wata a tsakani ba. Ashe kana da mata. Amma duk da haka bai ishe ka ba. Ranan aurenmu ka sake taho min da wata matar.
Ki yi haƙuri.
Wallahi ba kowane laifi haƙuri yake magancewa ba, Haidar.
Ki yi min hukuncin da duk kika ga ya dace. Amma dan Allah kar ki ce ba kya so na.
Wace soyayya kake magana, Haidar? Da ka san mutuncin soyayya, wallahi da ba za mu kasance a wannan gurin yau a tsaye ba. Da yanzu muna cikin farin ciki, ba zubar da hawaye ba.
Duk laifina ne.
Eh, duka laifinka ne, amma ba zan iya barin ka ba. Wai me kai min nake son ka haka, Haidar?
Wani irin magana ce wannan?
Shi yasa na ce ba zan tafi ba sai na zo na gaya miki.
Abbas yana son Fatima.
Kwarai kuwa, haka na je yana faɗa mata da kunne na.
To ai gara ma Abbas da Haidar ɗin nan.
Ai shi yasa na ce ba zan tafi ba, gara in zo a yi maganan nan.
Ai kin ga ta makale wannan hatsabibin yaron. Gashi mahaifinta yana bata goyon baya akan haka.
Shi ne babban matsala. Amma da tuni mun yi maganin wannan matsiyacin.
Jikina ya sanyi, Maman Fara. Ji kawai nake a zuciyata kamar in ƙyale yarinyar nan. Ta je kawai ta ƙarasa rayuwarta da matsiyacin yaron nan. Bara ai ba shegiya ba ce. Idan ta ɗanɗana kuɗarta za ta yi bayani.
Amma ya kamata mu jarraba dama ta ƙarshe.
Wace dama kike magana a kai?
Abbas, idan muka shiga lamarinsa, za a iya kawas da wannan ƙayar.
Shikenan.
A'a, Muda.
Fatima.
Na wuni.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya kuma?
Wallahi alhamdulillah muna lafiya lau.
To masha Allah, ya kuma wannan abin da ya faru?
To ba wanda ya isa ya canja kaddara.
Gaskiya ne. To Allah shi ƙara kiyayewa.
Amin.
Na ce na zo ne ma in tambaye ki in ji ko kina da wasu abubuwa da kike buƙata.
Abin da nake buƙata guda ɗaya ne, zamana a gidan Haidar.
Gaskiya ne. Dama ita rayuwar ya mace babu abin da ya fiye mata face gidan mijinta. Amma ba abun da nake nufi ba kenan. Kin san yanzu kina ƙarƙashin kulawar mu, ya kamata mu ringa zuwa muna kewayo ki muna jin meye damuwanki.
Wallahi babu wata matsala, dan ya zo ma mun yi magana da shi za a tare.
Okay, to amma kin san inda ya tafi?
Ban san inda ya je ba, amma ina da tabbacin ya je gidan su ɗayar Fatima ne domin su daidaita, saboda za mu tare yau ko gobe.
Okay, to ba damuwa. Ga wannan, Fatima. Ki riƙe, na san za ki buƙace su. Shi ne ce in baki. Ba damuwa. Amin amin. To, na gode sosai. Alright. Haidar kenan. Da shi har yana da gaɗin da zai je gidan su Fatima don neman sasanci. Gaskiya Haidar ɗan duniya ne. Yayi.
Wallahi Fatima, babu abin da ne miki. San da nake miki shine ya janyo haka.
Allah ko?
Ke ma kin san cewa ke ce rayuwata. Dan Allah kake ce zaki bar ni. Domin idan kika bar ni komai nawa lalacewa zai.
Da kafin ka san ni komai a rayuwarka daidai yake tafiya kenan.
Kafin na san ki, ban san kaina ba.
Ke ce fitilar da take yi wa rayuwata jagora, Fatima.
Kullum ai kalamanka kenan, baka canzawa.
Saboda su ne gaskiyar abin da ke cikin zuciyata.
Ka san me yasa na kira ka?
A'a.
Mahaifina ne yake son magana da kai.
Lafiya?
Ni dai a iya sani na lafiya, saboda duk cikin dangi shi kaɗai ne ke goyon bayan ka.
Alhamdulillah.
To bara maka iso sai ka shiga ɓangaren sa ka same shi ko?
Shikenan, ba damuwa.
Wai gayan nan ina ya shiga ne har yanzu shiru? Ko dai gayan nan ya gane sharrin da nake so in kulla masa ne? Bari in ɗan bashi minti 20 mu gani.
Ta ya buƙatar Abbas za ta taimaka mana wajen samun nasara kan Fatima?
Wuta tana da matuƙar amfani gurin samar mana da makamashi da kuma haske, amma fa idan muka ɗauke ta ƙona mu za ta yi.
Ban gane abin da ke nufi ba.
Ta hanya ɗaya Fatima za ta iya rabuwa da yaron nan kawai. Ta inda muke barin abubuwa masu amfani idan sun cutar da mu mu yi haƙuri.
Ba sarrafa su muke yi ba, koyon yadda ake sarrafa su muke yi. Ina ga a sake dabara.
Duk wata dabara da kuke tunani, kun jarraba, ba ta yi aiki a kansa ba.
Sai dai akwai wani aiki guda ɗaya da yake hannun abokinsa, wani wai shi kwashiya.
Amma fa duk da haka ke kanki kin san muna buƙatar Abbas.
A ina?
A? Ke ba kya ganin watakila idan aka gabatar wa Alhaji da zancen Abbas ya amince don ku shine lauyarsa?
Amma ke da kanki kika ce yana goyon bayan Fatima.
Alhaji fa guli-guli ne ba shi da gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na wuni baba.
Haidar, lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Tashi ka zauna.
A nan ma yayi.
Kai, cewa ne ka tashi ka zauna ga kujera na. Ya aka yi abin da ya faru ya faru haka?
Baba, Allah ne ya ƙaddaro haka.
Allah ne ya ƙaddaro? Wannan ai zalunci, kuma Allah baya ƙaddara zalunci. Kawai dai mutane suna yin zalunci kuma su jingina wa Allah zalunci. Allah baya zalunci, Haidar. Kai nake saurari.
A yi haƙuri Alhaji. Na san na aikata kuskure.
A yi haƙuri? To yanzu Haidar, idan kai kake da ‘ya aka yi mata haka, wani irin hukunci za ka yi?
A yi haƙuri.
Duk da dai cewar ka sani, sannan ma mu ma mun sani, Fatima ba sa'ar aurenka ba ce. Amma kasancewar ta zaɓe ka, Haidar, muka yi maka dukkan alkhairi in order to maintain her value, dignity and image don mu mutunta ta, muka ba ta aurenka. Amma a yau wai kai ne zaka kasa kare mutuntakar ta irin haka?
Ban san ta yaya zan yi muku bayani ku fahimce ni ba. Amma wallahi wallahi ina son Fatima, son da ko kaina bana yi wa shi.
Kai tsaya Haidar. Ka adana waɗannan kalmomin naka sai ka haɗu da ita shashashar ka gaya mata. Amma ni mahaifinta ubanta, wannan kalmomin ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Waye ya zo gurinki?
Haidar ne.
Kafin zuwan Haidar ɗin fa?
Barista Abbas ne.
Me ya kawo shi gurinki?
Ya zo ne kawai mu gaisa.
Ki faɗa min gaskiya. Me ya zo yi gurinki?
Iya gaskiyar kenan na gaya miki, Hajiya.
Ba gaskiya ba ne, ƙarya kike min. Ban san ki kuma da wannan halin ba. Shikenan, tunda ba za ki gaya min gaskiya ba, ni bari in gaya miki abin da ya kawo shi gurinki. Soyayya ce.
Soyayya kuma? To ke waye faɗa miki, Hajiya?
Da kunnuwa na ji.
To Hajiya, idan ma soyayya ce ta kawo shi gurina, yana cikin hankalin shi da zai so matan aure?
Wani igiyar auren naki da yake rawa? Ai gara ma ki tsinke wannan igiyar auren da Haidar ki huta. Ki auri wannan mutumin, ya fi kowa mahimmanci a gurinki. Ki aure shi. Idan kuma ba za ki iya ba, ki ta zama a cikin wahala. Kashe aurenki kawai shine mafita a gurinki.
Haidar, Fatima ita ce zaɓinka. Na baka Fatima.
Na gode, baba.
Kar kai saurin gode mu har sai ka ji sharaɗi na tukuna.
Ina sauraron ka cikin girmamawa.
Haidar, duk abin da na ba wa Fatima kyauta wanda kai za ka amfani da shi, daga yau na ƙwace. Sannan kuma ko da ƙwayar hatsi daga gidana dai ba za ta ɗauka ta je da shi gidanka ba. Abu na uku kuma Haidar, a cikin sharuɗa na, aiki da kake a ƙarƙashin kamfanina, daga yau na ƙwace wannan aikin. Abu ɗaya ne kawai daga ɓangare na zaka samu, tallin tal, ƙwallin ƙwal, jallin jal, ita ce Fatima, wacce ta tsaya kai da fata take son ka, kake son ta. Ita na baka, ka je ka ɗauki matarka ku tafi.
Baba, dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri, ka yafe min akan wannan kuskuren da na aikata.
Ka ga, tsaya Haidar, a gurin Allah kaɗai ake neman gafara. Haka shi ma arzikin nan Allah ne mai raba, da mai raba arzikin nan Allah ne. Kaga, na barka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
Mu dai shawara muke baki. Idan kin ga dama ki ɗauka, in kin ga dama kar ki ɗauka. Tun kafin lokacin shawarar ta yi expire, gara ma ki amfani da shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Fatima.
Na'am.
Ki je waje ki same shi. Mun gama magana da shi. Shi zai gaya miki ranar da za ki koma. Kin ji ko?
Koma nata ma gaggawa ake, Alhaji?
Hajiya, sutura ya mace fa ɗakin mijinta. Fatima yanzu fa mata aure ce, kuma gidan mijinta na yafi cancanta ta zauna, ba nan gidan ba.
Na ga dai ai bata gama samun sauƙi ba tukunna. Kuma
Kuma me, please don't intervene in my affairs. Ba na son mu dinga jan magana da ke. Fatima.
Na'am.
Tashi ki tafi.
Na gode, Daddy, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya miki albarka.
Ni kuma da yake kashi na miki a gado, kar Allah saki gode mu. To ai shi kenan. Ta je ta koma ta yi ta rayuwa da matsiyaci. Me za a yi da irin wannan rayuwar?
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google Ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bil daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Yauwa, har kun gama?
Eh, mun gama.
Masha Allah, ya kuka yi?
Fatima, akwai babbar matsala.
Matsala kuma, Haidar?
Ƙwarai kuwa.
Daga ina matsalar take?
Daga gurin mahaifinki.
Mahaifina kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma shi ne kaɗai a cikin dangi yake goyon bayanka 100%.
Gaskiya ina ganin tarko ya kafa mana.
Tarko kuma? Wani irin tarko, Haidar?
Gaskiya Alhaji, na ji daɗin wannan hukuncin da ka yanke. Kaga idan ma don kuɗi yake santa, shikenan daga yanzu ka yi maganinsa.
Hajiya kenan. Ko ma dai menene? Ni Alhaji Maude na yi maganin kasuwar buƙatarsa, kuma wannan ita ce matsayata.
Ai ni kaina na fi ka jin daɗin hakan. Ban taɓa tunanin fa za ka iya aikata hakan ba, sai kuma gashi ka aikata. Wallahi sai yanzu hankali na ya kwanta. Yanzu na fi kowa jin daɗi.
Amaryar lalle, amaryar lalle.
Kuma shi ya faɗa maka haka?
Shi ya faɗi wannan maganar kuma tabbas da gaske yake.
Amma yana son wannan auren fa.
Bai ce zai raba auren ba dama.
Na san waye kai, Haidar. Dole kana buƙatar a tallafa maka.
Haka ne wallahi.
Ka jira ni, zan je in yi magana da shi yanzu zan dawo.
Dan Allah ki bashi haƙuri ki shawo kansa. Saboda ba na so in zama sanadin raba ki da iyayenki.
To ka bari in je in same shi mana. Ina zuwa.
Amaryar lalle, amaryar lalle.
Fulani irin kyau. Yau har kakkarya mun hula kuma ake?
Haba Alhaji, to ai yau ka cancanci a karya maka hula don ka yi abin da za a yi maka haka.
Assalamu alaikum.
Yar baba. Fatima, na jikin shiru.
Abba.
Na'am, Fatima.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Laifi kuma ne? Me ya faru?
Haidar ya gaya min yadda kuka yi.
Tabbas Fatima, duk abin da Haidar ya gaya miki haka ne, ni na gaya mar haka kuma hakan za a yi.
Dan Allah Abba ka taimaka mana, ba shi da hali.
Haba Fatima, mutane nawa ne ba su da hali kuma suke zaune a cikin wannan rashin halin kuma da iyalinsu?
Ka taimaka mana dan Allah Abba.
Wani irin taimako kuma zan miki bayan bashi ke da na yi?
Abba, muna da buƙatar muhallin da za mu zauna, sannan kuma Haidar ba shi da aikin yi.
A Fatima, gaskiyar magana ba zan iya bashi ke ba kuma na bashi gurin zama. Tunda har kin mutunta ko ni din na mutunta zaɓinki na bashi aurenki. Da haka dole ne shi ya fi cancanta ya baki gurin zama. Ki san wannan, amma kar ki zo mana da wani, ni kar ki zo mana da wani abu da wanda ba za mu shirya da ke ba.
Dan Allah dan Annabi na roke ka. Ko da a ce wannan shine alfarman da zaka min na ƙarshe a duniya, Abba. Ka taimaka min dan Allah.
Fatima, na riga da na yanke hukunci kuma ni ba zan canza ba. Sai dai ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki yi aure da wanda kike so tare da rayuwa irin wacce ba kya so. Ko kuma ki yi rayuwa tsaftatacciya irin wacce kike so tare da kuma wanda suke son ki, Fatima.
Fatima, ke dai ki dai ba abin nan a hankali. Kar ki yadda hauka yaudar hankalinki. Ina ma aka taɓa yin wannan? Ka ji mun fa.
Fatima, ki sani cewa kowane namiji yana jajircewa ne ya tashi ya kare haƙƙin gidansa ba tare da jingina da wani ba. Saboda haka, Fatima, zaɓi ya rage gare ki. Idan har kin zaɓi mijinki, sai ya nemo inda zai zaunar da ke da kuma abincin da zai baki. Sannan kuma ya tabbatar da cewar in har baki da lafiya, zai saya miki magani da zaki sha.
Na gode sosai Abba a matsayinka na mahaifina. Na gode duk kulawar da ka bani. Na san kana son farin cikina da walwalata.
Ke Fatima, kar ki soma, kar ki yadda mu fara haka da ke.
A'a Hajiya, kada ki yi wa Fatima mummunan fassara. Na san ba ta da wanda ta fi so a duk duniya irin iyayenta. Hajiya, shi lamari na soyayya wani abu ne da ake saka wa yaro ragama don ya gudanar da rayuwarsa cikin farin ciki. Kamar yadda kika fahimci matsayinmu na iyaye, haka mu ma muka fahimci zaɓinki a matsayinki na 'ya cikakkiyar 'ya. Fatima, ina miki fatan alkhairi.
Na gode.
Amma Fatima, ki gaya Haidar na ba shi kwana 3 ya nemo gurin da zai tabbatar da za ki zauna, ma'ana gidan da za ku zauna. In ba haka ba, na ma fasa auren. Kin ji ko?
Yanzu ya za mu yi kenan?
Duk ma yadda za ka yi, ka je ka yi Haidar, saboda na zaɓe ka sama da jin daɗi na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na ganin wannan abin a matsayin abin da zan yi nadama. Kawai dai ka je ka neman mana gurin zama.
Zan ƙoƙarta.
Ba maganan ƙoƙartawa ba ce Haidar, maganan dole ne.
Haka ne, dole zan nemo mana.
Cikin kwana 3.
A insha Allah kafin kwana 3 ma zan nemo mana.
To Allah ya amince mana.
Amin. Na gode da soyayyarki masoyiyata.
Ina son ka Haidar.
Ina son ki Fatima. Ni zan zo in tafi.
To shikenan babu damuwa, duk yadda ake ciki sai mu yi waya.
Amaryar lalle. Amarya, amaryar lalle, amarya. Amaryar lalle. Amarya, amaryar lalle, amarya. Gari ya waye yanzu.
Ah, Muda?
Abokina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe za mu haɗu.
Ya aka kasan ina nan?
Wallahi zuwa ne gidan su Fatima Ya'u. Sai na je na bata wani abu, na san kun yi hidimar biki komai ya ƙare, sai na ce mata gashi in je ka.
Allah sarki abokina, na gode.
Kar ka damu, ai yi wa kai ne. Amma kun haɗu da kwashiya kuwa?
Ba mu haɗu da shi ba, saboda ina cikin matsala ne wallahi.
Matsala ka ce?
Ƙwarai kuwa.
To me faru?
Mahaifin Fatima ne na zo muka gama magana da shi yanzu.
Kuka gama shi ne haifar da matsala?
Gagaruma ma kuwa.
To ba ni labari ko zan iya taimakon ka.
Ya ce ne ya janye hannunsa akan duk wani abu da ya shafi Fatima. Sannan kuma aikin da suka bani in ajiye. Kuma gidan da suka bamu mu zauna sai dai mu fita ni in neman mata inda zan saka ta.
Subhanallah. To yanzu kai baka da inda zaka aje ta?
Da ina da yadda zan yi, ai da ka fi kowa sani.
To yanzu me abin yi?
Wallahi ban sani ba. Amma ni dai bani da wani gurin da zan iya saka ta in ba ƙauyen mu.
Kai, Haidar, ƙauye fa kake magana. Ya za a yi Fatima Maudan ce za ka aje ƙauye? To a birnin ma ba ko ina za ta zauna ba ballanta na ƙauye.
To wannan shine dai matsalar.
To kai yanzu baka da wanda zaka je a samu alfarma ko na shekara ɗaya ne a samu kafin mu ga abin da Allah zai yi?
To ka san ɗan abubuwan da nake da su ga baki ɗaya sun tafi sun ƙare a hidimar biki.
To yanzu ka san me nake so da kai? Ka je ka bubbuga, ni ma zan je in bubbuga, duk abin da muka samu sai mu zo a ga yadda za a yi.
Shikenan, nagode abokina.
To ba damuwa. Hello Hajiya, barka dai. E, dama kira na yi in ji inda kike idan za mu haɗu. Ƙwarai ma kuwa, akwai labari mai daɗi wanda zaki ina da yaƙinin zaki ji daɗinsa. A'a, ba magana ce ta waya ba, kawai dai ya kamata mu haɗu face to face. To ba damuwa. Ok.
Amaryar lalle.
Nauyin kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lalle. Amaryar lalle. Kun ganta amaryar lalle ce. Amarya.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki ya daɗe.
Zauna mutumina.
Thank you. Hayya tsaye. Zan iya ci?
Za ka iya ci. Sai ka gama ci za ka gaya min abin da ya kawo ka?
A'a, yanzu zan faɗa miki.
Ina sauraron ka.
Mutumin ki yana cikin gagarumar matsala.
Matsala kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Wace iriyar matsala?
Mahaifin yarinyar da zai aura mai kuɗi.
Fatima Maude?
Ƙwarai kuwa.
Me ya faru?
Mahaifinta ya ce ya cire duk wani tallafi a kan shi da shi da ita. Tun daga kan gidan da za su zauna, da abincin da za su ci, da aikin da za su yi, da kuma kuɗin maganinta idan ba ta da lafiya.
Da gaske kake yi?
Ƙwarai kuwa. Yanzu yanzu nan muka rabu da shi, hankalin shi a tashe ki.
Alhamdulillah. To ko yanzu na fara nasara a kanta. Ta rasa mahaifinta, saura mijinta, saura lokaci kaɗan shi ma ta rasa shi.
Kawai shawarar da zan baki, ki maza maza ki je ki neme shi yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba.
Kai dai kar ka damu, ka gama aikinka kuma za ka anshi sakamakon aikinka cikin farin ciki.
Na gode. Ya kamata ki gaggawa nemo shi.
Ka bar min komai kuma wannan.
Na gode.
Na riƙe aikina, na so addinina. A fannin so ƙauna ke ce zaɓina, mabuɗin sirrina.
Fatima kenan. In dai kuka ne, baki fara ba tukunna. Baki ga komai ba in dai kuka ne Fatima, tunda ba za ki canja wannan tsinannen ra'ayin naki ba.
Don Allah ku yi haƙuri.
Fatima, ke za mu ba haƙuri. Ba mu ya kamata ki ba mu haƙuri ba. Yanzu ki duba tsakani da Allah, duk inda muka kai da gaya miki gaskiya Fatima, kin rufe idanunki far kin ki gaskiyan mu. Me aibin Abbas da ba za ki iya auren shi ba? Gaya min.
Akwai igiyan auren wani fa a kaina.
Wani auren? Wannan wulakantaccen auren da bai da daraja? Har shi kike kira da aure? Mutumin da bai san mutuncin auren ba, bare darajanki, bare mutuncin iyayenki, har ki tsaya kina ririta zancen aurensa? To idan har za ki kashe aurenki, ki auri mutumin da ya kamata ki kashe, ina tare da ke. Idan ko ba za ki kashe ba Fatima, wallahi kin rinka kuka kenan har ƙarshen duniya.
Babu wanda ya fi ku muhimmanci a gurina.
Fatima kenan. A baki ba? Shekara da shekaru ina jin haka a bakinki, amma a zahiri abubuwan da nake gani a kanki daban. Abin da nake jin su ba su nake gani a aikace ba. Ya dai rage naki. Idan har baki cire wannan yaron a zuciyarki ba, wallahi kin rinka kuka kenan har ƙarshen duniya.
Biyayya, tsantsar soyayya ya zama dole.
Kika keɓo, kin ƙi wasu siraɓo, ruwan zama kika ɗebo, kin sha kin bani na kurɓo.
Damina mai saka danshi, ni fa bani da kamar shi, me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Barka da zuwa abin ƙaunata. Ka zauna. Na kira ka ne domin mu sake tattaunawa. Don na ji a jikina kamar kana nema na.
A zahirin gaskiya bana neman ki. Amma da na ga kin kira ni sai na tuna cewa ina neman taimakon ki.
Ina ka shiga kake so ka fita?
Ina cikin matsala ne. Nake son fita.
Kake so ka fita ko kake so a fitar da kai?
Inda a ce zan iya fitar da kaina, ba zan zo inda kike ba.
Yawwa ɗan gari, ka gyara maganarka.
Ina so a fitar da ni.
Kamar yadda na faɗa maka ko da yaushe, ina zaune zaman jiran ka, me kake so?
Ina son kuɗi.
Miliyan nawa kake so? Ka faɗa min ko nawa kake so. Amma fa ina da sharaɗi na.
Ina kokonto da dalilin aurena da kike sanya. Na kasa gamsuwa da bayaninki.
Duk da na rantse maka ba za ka yadda ba?
Ki ara min kuɗin nan.
Ba zan iya ara maka kuɗi ba, sai dai in baka mu yi aure. Idan baka sa hannu akan wannan takardar ba, za ka iya rasa auren Fatima. Amma idan ka saka hannu akan takardar nan za ka samu Fatima kuma tare da ni.
Ya aka yi kika sani?
Ai na gaya maka komai na rayuwarka ina bibiyar ka. A tafin hannuna kake. Me ra'ayinka? Ba mu da lokaci.
Idan har zan samu wannan adadi, na amince.
Miliyan 20?
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe, kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne, Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne, sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo, lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali, sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa, to mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar